بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya kuma sake ba mu dama domin ci gaba da waɗannan darussa da muka fara gabatarwa game da abin da ya shafi shiri na tarban watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na musamman da Allah subhanahu wa ta'ala yake bance shi domin jin kai da saukar da rahama ga bayi. Abin da ke kan dukkan wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, yake kuma shiri da tanadi don kyautata rayuwarsa bayan mutuwa, to ya yi shiri da tsari da tattali da tanadi na yadda zai ribaci damar da Ubangiji ya bashi na samun kansa a cikin wannan wata na Sha'aban da kuma fuskantar watan Ramadan da kuma neman dace a wajen Allah idan Allah ya riskar da shi wannan wata mai albarka. Watan Ramadan, idan Ubangiji ya ja kwanakin bawa ya riskar da shi Ramadan, yana mai rai, yana mai imani, to ya kasa kayansa kuma ya siyar. Ramadan wani lokaci ne da Ubangiji ya ware shi na musamman domin jin kan bayi da riskar da alkhairansa na duniya da lahira zuwa ga bayi. Wanda yake ribatan irin waɗannan damammaki shine wanda ya san ƙimar dama a rayuwa. Wanda ya san ƙimar dama to kullum shi yake zaƙalƙalewa lokacin da Ubangiji ya ba shi dama sai ya yi amfani da dama. Waɗannan misalsalu suna nan cike a cikin Alƙur'ani da Sunna. Mafi girman abin da ke nuna mutum mai hankali ne a rayuwa shine amfani da damar da Allah ya bashi. Yana daga cikin manyan alamu da ke nuna mutum mai hankali ne shine amfani da dama da Ubangiji ya bashi a rayuwa. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ma wani daga cikin sahabbansa wa'azi. Yace mishi igtanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ribata, ka ganimanta, ka amfani daman waɗansu abubuwa guda biyar da Ubangiji ya maka Annabi ya ce kafin kishiyoyinsu guda biyar su zo maka. Annabi ya ce ka ribata, ka yi amfani da damarka akan waɗansu ni'imomi guda biyar da Ubangiji ya maka. Annabi ya ce kafin biyar wadda suke kishiyoyin waɗannan su zo maka. Annabi sai ya ce mishi hayataka qabla mautika. Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Duk daren daɗewa da ka mutu. Duk daren daɗewa da ka mutu. Duk daren daɗewa za ka yi kwanciyar kabari. Shi wannan kwanciyar kabari da muke raka mutane muke kai su makabarta a bizne su, ko da Allah ya ja kwanakinka ka kai ran da za a yi tashin duniya, to sai ka yi wannan kwanciyar na shekara 40, domin tsakanin busan farko da za a yi kowa ya mutu da busa na biyu da za a yi kowa ya tashi shekara 40. Annabi ya ce mishi hayataka qabla mauti. Ita kuma rayuwar duniya, duk yadda ka ganta da duk wani abu da ka gani a cikin rayuwar duniya, rayuwar da Ubangiji ya baka, wallahi idan ba addini kai ba, wallahi baka more rayuwarka. Duk abin da kai a duniya, wallahi in ba addini kai ba, wallahi baka amfani rayuwarka ba, baka more ta ba. Domin dalilin da ya sa Allah ya kera ka, ya kirkire ka, shine don ka yi addini, ma'ana ka bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu. Me dalilin zaman ka a duniya ka samu kanka a wannan rayuwa? Allah ya ce don ka bauta mu, ma'ana don ka yi addini. Manufar zuwan ka nan don ka yi addini. In ka yi addini, ka kare matsayin da Allah ya kawo ka duniya don shi. Duk abin da ka yi in ba ka yi addini ba, to ka yi abin da ba don shi aka kawo ka. Hayataka qabla mauti. Annabi ya ce ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Ya tabbata cikin hadisin al-Imam Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tazulu qadam ibn Adam min indi rabbih yawm al-qiyamah hatta yus'al an khamsin. Annabi ya ce kafafun bawa guda biyu ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama har sai Allah daga cikin tambayoyin da zai mishi ya mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. Za a tsaye da kai a gaba ga Allah. Allah zai maka magana kai tsaye babu ɗan tafinta. Ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani daga cikin ku kowaye face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye babu ɗan tarjama. Idan laifi kake yi, laifin baka bari ba har ajali ya cin maka baka tuba ba, Allah da kanshi zai ce maka wani na hana kaza, na ce maka bani so, me yasa baka bari ba? Sai ka yi respond, ka mai da martani, sai ka gaya mishi dalilin da yasa baka bari. Na ce ka yi kaza, babu ɗaya daga cikin ku, annabi ya ce face Ubangiji zai magana da shi, kuma ba tafinta za a yi in ka faɗi maganar a gaya ma Allah ko in yayi magana a gaya maka ba, kai tsaye zai yi magana da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wadda zai bar gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala a filin hisabi ranar alkiyama. Allah zai mai waɗansu tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu. Allah zai tambaye shi rayuwarsa. Allah zai ce ka mishi bayanin a me ka karar da shekarunka. Allah zai ce na baka shekara 40 a duniya, ko shekara 50 a duniya, ko 60 ko 70 ko shekaru 100 a duniya. Allah zai ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 70 ko 80 ko 100 me kai har ka karar da su. Dole ka yi bayani. Idan ofis ne za ka gaya mishi a aikin ofis ka karar da su, in noma ne za ka gaya mishi. Zai tambaye ka waɗannan shekaru da ya baka a me suka ƙare, me kai kai har suka ƙare. Wa an shababihi fi ma ablahu, zai tambaye ka game da ƙuruciyarka, samartakanka, a me ka ƙarar da samartakanka. Har yau ba a cewa kana daga cikin samari, to me kai a samartakan? Saboda tsada Na lokacin samartaka. Kun ga da a tambayi mutum game da dukkan abin da rayuwarsa ta kunsa, to da a ware kuma lokacin samartaka shi ma a mai tambaya na musamman. Wa an malihi min aina kasabahu wa fima anfaqa. Annabi ya ce za a tambaye shi dukiya da Allah ya bashi, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Kuɗi da yake hannun mutane, inda in mutum ya nemi kuɗi ta halal shi kenan magana ya wuce, da ta zo da sauƙi. In ka nema ta halal, to kuma ta ina ka kashe, sai kuma ka kashe ta yadda ya dace da shari'a. Inda za a ɗaga wani abu a ce wannan abun ta ina ka same shi, sai ka ce Allah albashi na na karɓa. To da ka karɓi albashi mai kai da shi, sai kuma ka sa kuɗin ta inda bai dace ba, to nan ma baka tsira ba. Wa ma za amila fi ma alima, za a tambaye ka abin da ka sani na ilimin addini, da mai kai aiki da shi. Me ya kai aiki da shi? Ka iya karatu, ka iya tafsiri, ka iya hadisi, ka iya karanta alkur'ani, wannan duk ba damuwar shari'a ba ne. Me kai aiki da shi nan ne damuwar. Ka yi aiki da shi ko baka yi aiki da shi ba? Babu wanda zai bar gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala sai an mishi waɗannan. Wallahi jama'a, akwai waɗanda nadamarsu da sakaci da lokaci da suka yi, wallahi sai an isa filin hisabi. A nan suke nadama. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, Allah ya ce ranar da azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakin ciza, domin nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya ake sawa a ciza. Nadamar lahira duka biyu ake sawa a baki a ciza. Mutum zai buga ƙasa ya yi ihu ya yi kururuwa, lokacin da zai yi nadamar lokaci ya ya kuru zai ce ya laita ni, ya kai tona nadama ta, ittakhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da hanyar manzon Allah nabi. To hanyar manzon Allah an mishi bayanin ta filla filla a rayuwar duniya, amma a wancan lokacin da aka mishi bayanin akwai wani abu da ya ɗauki hankalinsa. Ya laita ni lam attakis fulanan khalila, kai tona nadama ta da ban riki wane ya zama amini ba daɗe abokina ba. Laqad adallani an dhikr, gashi ya bautar da ni daga addinin Allah, daga hanyar Allah, ba da irja'ani bayan ya zo mini. Wa kana shaytanu lil insani khazula, Allah ya ce haka shaytan ke sakular ya tubar ya tabar da mutum. Jama'a mun fahimta? To haka irin wannan nadama za ta zo ta yi ta zuwa wa mutane a wancan farfajiyar. Me zai kawo wannan ɗan dara sanin shine damar da mutum ya samu a duniya wallahi bai amfani da ita. Jama'a mun fahimta? Damar da mutum ya samu bai yi amfani da ita ba. Annabi ya ce mishi hayata ka qabla mauti, rayuwarka kafin mutuwa, shababaka qabla harami, ƙuruciyarka, samartakanka, annabi ya ce kafin tsufanka, gina ka qabla faqri, annabi ya ce wadatarka, dukiya da kake da ita, annabi ya ce kafin talauci ta zo. Ka san idan ka samu gabo wanda bai san duniya ba, shi in yana samun kuɗi yana ganin kamar ba zai yanke ba. Yadda ka ga Allah ya sa wa mutum rai yana tafiya yakan faɗi ya mutu, haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Yadda kwanakin mutum ke karewa, shi yasa duk wanda kaga Allah ya bashi abin duniya, amma dukiyarsa ta kare a gina gida, a sayan mota, a yi kaza, bai more kuɗi ba. Bai more kuɗi ba. Dukiya lahira ake ginawa da ita. Wanda ya sani, Abdullahi dan Abbas ce duk wanda Allah ya bashi kuɗi kamar an bashi kiɗin shiga aljanna ce. Yanzu wannan kafet da aka saka a cikin masallacin nan ba sallah ba ko hutawa ka zauna ka yi da aka yi lada wanda ya sa kafet. Ko hutawa ka yi. Dukiya kiyama ake nema, ba laifi ba ne ka yi gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka ji daɗi, Amma dai kuma in ya kare wannan ita ce manufar dukiyar, baka mori kuɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faraga ka qabla shughlik, dama da ka samu na lokaci kafin abubuwa su addabe ka, ka shagaltu. Duk lokacin da ka samu ranar lokaci, ka san wani haka kawai fim fim fim, wannan fim Hausa fim zai je kalli part 1, part 2, part 3, awa 3 a banza. Me fim yake kara maka? Wani ci gaba? Tun da kake ka taɓa shiga wani gida ka je ka samu mijin yana waƙa, matar gidan tana amsawa? Ba ƙarya ba ne? Wani gida ne ka gani a unguwanku matar tana waƙa, mijinta yana amsawa? Ɓata lokacin ka kawai da kai. Ɓata lokacin ka kawai da kai. Yaushe za ka ba wa fim awa 3 a rayuwarka? Sai dai wadda bai san ƙimar lokaci. Sai dai wadda bai san ƙimar lokaci. Faraga ka qabla shughli. Annabi ya ce ka ribata, ka ribaci, ka ribaci lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka. Sai hata ka qabla saqami. Annabi ya ce kuma ka amfani lafiya kafin rashin lafiya. Lokacin da ka ji lafiyar ka kalau, ka yi marmaza ka ribaci lokacin lafiyar. Wani yanzu haka maganar da muke yana asibiti, ya fi wata 3 a asibiti, ko bakin gate bai taɓa takawa ba. Yana kwance a cikin asibitin ya fi wata 3, bakin gate bai taka ba. In karatu ake yi, in mutumin kirki ne, yana so ya zo karatun ba hali. Yana so ya je ya yi jami'i shi ma ba hali. Yana so ya je ya yi kaza ba hali. In ma mutumin banza ne, ana fati, yana so ya je gun fatin ba hali. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka lafiya ka yi amfani da ita. ‘Yan uwa, wannan lokaci da ke gaba gare mu lokaci ne da kowa ya kamata ya yi amfani da damarsa ya ribaci abin da ke gaba gare mu na watan Ramadan. Ran Laraba mun yi bayani adadin mutanen da bara muka yi tafsiri da su, muka yi Ramadan da su, wanda bana haka ba su nan a tsakaninmu sun kai mutum 10. Wata baɗi kuma a yi da kai ko ba a yi da kai ba. To ashe duk lokacin da mai hankali ya gan shi a raye, amfani yake yi da wannan dama. Wannan wata da muke ciki, watan Sha'aban, yana daga cikin wata mafiya alkhairi a cikin watannin Allah. Wata ne na musamman da yake ɗauke da ayyuka na alkhairi da kuma shiri da samar da timetable na yadda za ka tinkari watan Ramadan. Domin ba sai watan ya shiga ka ce to bari ka yi kaza ka yi kaza ba, ya kamata a ce kana da tsarinka. Wata rana Usama ibn Zaid ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min sha'ban. Yace mishi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce tun da nake da kai ban taɓa ganin wani wata da kake yawaita azumin nafilfili ba kamar watan Sha'aban. Ba shine watan da yanzu muke ciki ba. Yace ni tun da nake da kai ban taɓa ganin wani wata da kake tsabar yin azumin nafilfili masu yawa a cikinsa ba kamar watan Sha'aban. Fakada alaihi salatu wassalam, sai annabin rahama ya ce, zalika shahrun yaqulu an-nasu anhu. Annabi ya ce watan Sha'aban wata ne da galibin mutane suke rafkana game da ribatan alkhairin da yake cikinsa. Mutane da yawa ba su ankara. Baina Rajab wa Ramadan, annabi ya ce wannan dai watan da yake tsakanin Rajab da Ramadan shine Sha'aban. Wa huwa shahrun turfa'u al-a'malu fihi ila rabbil alamin. Annabi ya ce wata ne wanda ake daga ayyukan bayi zuwa ga Allah ubangijin talikai. Yanzu duk abin da muka aikata na wannan shekarar, to a wannan wata na Sha'aban ake tattara dukkan ayyukanmu na shekara a haura da shi sama. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im. Annabi ya ce saboda haka ina so a daga aiki na da azumin muka masu yawa a cikin sa. Annabi ya ce wata ne da mutane suke rafkana. Yace wannan wata Akwai buƙatar a ɗaga ayyukan bawa da azumummuka masu yawa a ciki. Annabi ya ce saboda haka nima nake so in za a ɗaga nawa, a ɗaga da azumi a ciki. Shi azumi ba ma maganar Ramadan ba, azumi gudan azumi a duk abin da ake ce mishi ibada, in dai ibada ne, ba yi da sa'a. Domin shi azumi ɗaya daga cikin alkhairin da ke cikinsa, bayan ibada ce da take da tsoka, sannan kuma yana da waɗansu sinadarai na daidaita al'amuran rayuwa baki ɗaya. Yanzu inda za ka shiga cikin wani damuwa da wani yanayi da abubuwa za su hargitse su rikice maka, kana fara azumi wallahi za ka samu natsuwa ka san inda za ka tinkara. Abu Umama ya ce, ya Rasulallah, dullani ala amalin adkhulu bihi aljanna. Yace ya manzon Allah, ka nuna mun wani aiki da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka san in na riƙe wannan aikin zan shiga aljanna. Fa kana alaihi salatu wasalam, sai annabi ya ce alaika bisawm fa innahu la misla lahu. Annabi ya ce ka riƙe azumi da kyau, azumi bayi da sa'a a cikin ayyuka. Alaika bisawm fa innahu la misla la. Annabi ya ce ka riƙe azumi, azumi bayi da tanka, bayi da sa'a irinsa a cikin ayyuka. Cikin wani hadisi na al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullu amal ibn adam yudha'af, dukkan ayyukan ɗan adam ana ninninka su ne, al'asharatu alhasanatu bi ashri amsalha. Kowane aiki ɗaya da mutum yayi ana ninka, akan ninka mishi gomansa ila saba'i mi'ati dhi'fin, zuwa ninki 700. Kowane aiki mutum ya aikata na alkhairi, wannan aiki annabi ya ce za a ninka mishi goman wannan aiki har zuwa ninki 700. Qala Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ce illa sawm, ya ce sai dai azumi. Ya ce a cire azumi a wannan lissafin. Fa innahu li, Allah ya ce azumi nawa ne, wa ana ajzi'u bihi, ni nake sakayya da shi. Duk wani lissafin da za a yi, aiki kaza yana da ninki kaza, aiki kaza na da ninki kaza, Allah ya ce a cire azumi a cikin lissafin, shi nawa ne, ni nake sakayya na karamci akan azumi. Ya ɗau shahawatahu wa ta'amahu min ajli. Allah ce mutum ya bar sha'awarsa, ya bar abincinsa da bukatarsa don ni. Allah ce zai ga sakayyan da zan mishi. Watan Ramadan, watan Ramadan, inda za a ce watan Ramadana babu wani nassi ko wani dalili da ya nuna falalan watan Ramadan, sai kawai kasantuwan azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, ai ya ishe shi alkai. Musulunci, an gina musulunci akan waɗansu tubala ne, tubali ne guda biyar. To azumin watan Ramadan yana daga cikin waɗannan tubala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, buniyar islamu ala khamsi. An gina musulunci da waɗansu block, waɗansu tubala guda biyar. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, da kuma shaida annabi Muhammad Manzon Allah ne. Sai ce wa iqamis sala, da tsayi da sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wal Hajj, da zuwa aikin haji, sai ce wa sawmi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Shi azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, ta yadda in aka cire azumi to kamar an rushe musulunci. Watan Ramadan shine wata da Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa.
Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce kun ga watan azumin Ramadan, Allah ya ce a cikinsa aka saukar da alqur'ani. To cewa watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani kadai, wannan ya ishi dalili akan falala da matsayin watan Ramadan. Wannan alqur'ani da Allah ya saukar da shi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiriya gaba ɗaya gaba yi, shine jagaba a dukkan littattafai da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa manzanni kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan alqur'ani Allah sai yake banci watan Ramadan da saukar da alqur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an. Allah ya ce watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Hudan linnasi, wannan alqur'ani Allah ya ce shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, bayani ne daki daki akan shiriya da kuma rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ta ina ne in an bi za a dace, ta ina ne in an bi za a bata, za a halaka. Allah ya ce yana cikin alqur'ani. Faman shahida minkum shahra falyasum. Allah ya ce duk wanda ya halarci watan Ramadan, watan Ramadan ya riske shi, ya shiga watan Ramadan da rai da lafiya, Allah ya ce falyasum, ya azumci wannan watan. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ce wanda kuma watan ya shigo bayi da lafiya ko yana halin tafiya, to ya sha, ya ƙirga waɗansu kwanaki ya biya wannan azumi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da sauƙi ne, ba yana nufin ku da tsanani ba. Walitukmilu al-idda. Allah ce saboda ku cika adadin watan Ramadan yasa aka ce ku biya in kun yi tafiya kuka sha ko in ba ku da lafiya. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Ku yi kabbar bari domin godiya ma Allah akan shiryar da ku da yayi, wa la'allakum tahtadun. Allah ce domin ku samu shiriya, wa la'allakum tashkurun, don ku zama masu godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Watan Ramadan shine wata na Alƙur'ani. A cikin watan Ramadan aka saukar da Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza kana awwal lailatin min Ramadan, idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, yadda muke zauren nan sai mu samu labari an ga wata, an ga wata. Ana ce an ga wata, kaga ai Ramadan ta shigo kenan. To a wannan daren farko da aka ce an ga watan, wadda gobe da asuba za mu tashi da azumi, wannan dare, a daren wannan daren farkon, annabi ya ce su fidatu shayatin wa maradatul jin. A daren Ubangiji ke sa dukkan shaidanu da matsiyata waɗanda ke halakar da bayin Allah a kama su a daure su. Shi yasa in Ramadan ya shigo za ka ga har 'yan shaye-shaye suna zuwa sallah. Eh. Wa gullikat abwabun nar, Allah zai ce a kule kofan wuta, kofofin wuta duka a kule. Falam yuftah minha babun, ba za a buɗe kowace ƙofa daga kofofin wuta ba sai Ramadan ya fita. Wa futihat abwabul janna, Allah zai ce a buɗe kofofin aljanna dukansu. Falam yuglaq minha babun, ba za a kule wata ƙofa ba sai bayan Ramadan. Wato idan Ramadan ya shigo, harkar aljanna kawai ake yi, babu harkar wuta. Wuta Gaba ɗaya Allah zai ce a kule, ba duty. Aljanna zai ce a buɗe, a buɗe, kowa kowa a shirye yake zo ya shiga. Wa yunadi munadin, annabi ya ce Allah zai sa wani mai shela daga cikin mala'iku ya shela, ya yi kira a wannan dare na farkon Ramadan. Ya baki alkhair aqbil, zai ce ya kai mai neman alkhairi, mai neman shiga aljanna, mai neman rahamar Allah, mai roƙon Allah, mai naci ya ga ya dace da alkhairan Allah. Mala'ikan zai ce mishi aqbil, juyo ka ji. Wa ya badiya shar aksir, zai ce ya mai neman sharri wanda ya dukufa a cikin sabon Allah, aksir, zai ce ka taka makanka birki. An shigo watan Ramadan, ma'abucin alkhairi, ga lokacinka, ga zamaninka, ga lokacin ɗiban gara basa. Mai saɓon Allah wadda ya juya baya, ya dulmuya a cikin saɓa ma Allah, mala'ikan zai ce mishi ka taka ma kanka birki, ka bi a hankali. Walillahi utaqa'u minan nar. Allah na walillahi utaqa'u minan nar. Allah na da waɗanda ke ‘yanta su daga wuta a tun daga wannan daren, wa zalika kullu laila, kuma hakan zai faru ne a cikin kowane dare. Tun daren farko na Ramadan, idan aka ce an ga wata, ai lokacin da aka ce an ga watan ma ba ku fara azumi ba, to tun a wannan daren Ubangiji zai ware dubun dubatan mutane ya ce duka waɗannan a ‘yanta su, ba su ba wuta, ba su ba wuta. Gobe a ‘yanta su, jibi a ‘yanta su, har daren ƙarshe da Ramadan zai fita. Duk dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai dubun dubatan mutane wadda Ubangiji ke sa a ‘yanta su daga wuta. Su sun tsallake wuta, sun wuce maganar wuta cikin rahamar Allah. Allah me yasa aka musu wannan alfarman? Allah ya ce ai Ramadan ya shigo. Jama'a mun fahimta? Ka san wanda bai fahimci riba da alkhairin Ramadana ba, shi gabansa ma faɗuwa yake saboda za a yi azumi. Kuma in ma bai yi azumin ba, karasa me yake ci. A imana har ma baka yi azumi ba, ka je ka ci dafa duka, ka more ne. Wani gabansa faɗuwa yake da a yi azumi, da a yi azumi. Ga kuma abin da azumin ke zuwa da shi na alkhairi, wadda banda wannan lokacin baka da wani lokaci da zaka ribaci irin abin da zaka ribata a cikin wannan wata na Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana an ga wata, aka sanar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa an ga wata, watan Ramadan ya kama, wata ya kama. Sai yayi jawabi wa sahabbansa, yake ce musu inna hadha ash-shahr qad hadara. Annabi ya ce to kun ga wannan wata na Ramadan mai albarka ya halarta, ya iso, gashi cikin yardan Allah ya same ku da ranku da lafiya. Wa fihi lailatun khairun min alf shahrin. Annabi ya ce to cikin wannan wata na Ramadan akwai wani dare, wannan daren alkhairin da ke cike a cikinsa, wannan daren alkhairin da yake ɗauke da shi ya fi watanni 1000 alkhairi. Inda a ce za ka je ka yi ta neman alkhairin Allah, ka yi ta neman rahama a cikin waɗansu watanni banda wannan daren a cikinsu, to sai ka yi watanni 1000 in ma ka samu, amma baka samu abin da za ka samu a wannan daren shi kaɗai ba. Akwai riba ko ba riba? Shi ne daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr, duk wanda ya dace Lailatul Qadr ta shigo, in ma na karatun Alqur'ani, in ma na roƙon Allah, in ma yana wata ibada, ya kasa kayansa kuma ya siya. Domin wannan daren Ubangiji ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم.
Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
Allah ce mun saukar da Alƙur'ani a cikin wani dare mai tarin albarka. Wannan daren shine Lailatul Qadari. Daidai ayar take da inna anzalnahu fi lailatul qadari. Allah ce mun saukar da Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadari. Wannan daren Lailatul Qadari shine dare mai tarin albarka. Inna kunna munzirin. Allah ce mun kasance masu gargaɗi da tura manzanni da masu da'awa domin kiran mutane da kuma gargaɗin mutane. Fiha, Allah ya ce a cikin wannan daren yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin daren ake kowane irin kaso da budget na alkhairi wa bayi. Jama'a mun fahimta? Ba an mana rubutu a can Lauhul Mahfuz ba, a cikin mahaifiya ba ana yi ba. To a kowane shekara a wannan dare Ubangiji duk ke tara mala'ikunsa da ya ba su kula da gudanar da waɗansu abubuwa akan bayi. Misali ɓangaren arziki, mala'ika Mika'il shine jagoran mala'ikun da suke kula da arziki da ake kasawa bayi. Allah zai ba shi list ya ce wani a sa mishi biliyan 10. Ina ko? Wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, ɓangaren aure wani a rubuta mishi mata wacce, wacce a rubuta mata wani, wani kaza, wani zai mutu ko kaza, wani za a karɓi ransa a kaza, wani tsakanin Alƙaleri da Bara a karɓo ransa a waje kaza. Listin haka mala'ikan mutuwan a daren duk wanda za su mutu a shekarar listin na hannunsa, in sunan ka na ciki kawai rana da lokaci yake jira. Sai ya shigo gidanku ya ɗauki wani ƙaramin yaro ya tafi a wurinsa, ga ka ga ka babu ruwansa da kai, amma a ranar kan naku haka. Fi ha yufraqu kullu amrin Hakim, a wannan daren ake kasa komi, to sai ka dace kai kuma a daren ka tashi kana ta roƙo. Annabi ya ce wa fihi lailatun khairun min alf shahrin, a wannan daren, a wannan watan akwai wani dare wadda alkhairin da daren ke ɗauke da shi ya fi abun da watanni 1000 suke ɗauke da shi. Waɗannan watanni 1000 sun haura shekara 80. Saboda ka abin da za ka riska a daren Lailatul Qadari in ka dace, to inda za a ƙara maka shekara 80 ka yi talalume, ba za ka samu abin da za ka samu a wannan daren ba. Yanzu ta yiwu wanda ya shiga Ramadan ya je yana hiran banza? Ba zai yiwu ba. Domin baka san za a maimaita wata da kai ko ba da a maimaita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hurima khaira, duk wanda aka haramta mishi alkhairin wannan dare ko wannan watan, faqad hurima alkhaira kullahu. Annabi ya ce an haramta mai alkhairi duka ne. In mutum bai dace a Ramadana ba, in mutum bai dace da Lailatul Qadari ba, annabi ya ce an hana shi komai, bai samu komai ba. Wala yuhram khairaha illa mahrum. Annabi ya ce ba kuma wanda za a haramtawa alkhairin Lailatul Qadari Ramadana, annabi ya ce kawai sai wanda ba shi da rabo. Sai wanda ba shi da rabo. Wanda ya rasa alkhairin wannan daren, annabi ya ce kawai ba mai rabo ba ne. Wannan ke zaburar da bayin Allah masu tunanin makomarsu su tashi su tsaya su yi ta ayyukan alkhairi. Magabata na ƙwarai tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za ka samu cikin waɗannan kwanaki da muke ciki yadda suke cikin farin ciki da ɗoki da marmarin zuwan watan Ramadan da shiri da tanadi na yadda za su amfani Ramadan. Malam, akan samu mutum wanda tun fitar Ramadan yake buɗe asusu, in albashi ya samu zai cire abu kaza ya jefa. Wannan asusun yana tara shi ne don ciyar da bayan Allah a Ramadan. Yana daga cikin abin da za mu yi magana akan infaki a Ramadan. Ciyarwa a Ramadan. To sukan yi shiri, sukan yi tanadi da tattali na yaya za su mori moro-moro da ke cikin watan Ramadan. Idan ka shirya wa mutane abin buɗe baki, kunu ne, ƙosai ne, shinkafa ne, Duk abin da ka shirya na buɗe baki, sai ka samu mutum ɗaya sai ya yi buɗe baki da abin da ka shirya. Abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk abin da aka bashi a ranar na azuminsa za a baka kwatankwacin wannan abu. Ba kuma a nashi za a tsakura a baka ba. Ka sa ko da bino ka bashi sai ya riƙe sai ya ci nashi. Eh, wai shi wai kar ma ya fara da naka. A'a, in ma ka ci nashin ba a ladan ka da a ɗiba ba, a taskar Allah da a ɗiba, to me na mishi bakin ciki? Ba naka da a ɗiba ba. Jama'a mun fahimta? To idan ka ma mutum buɗe baki, ka samar mishi da abin da zai ci, ko ya yi buɗe baki in ya sha ruwa, duk abin da ya samu a azumin ranan, idan lada 100,000 ya samu, kai da ka shirya mishi abin buɗe baki za a baka lada 100,000 nan. To abin da muke an karar da jama'a shine akwai wadda za ka samu a azuminsa kawai, abin da za ka samu in ka mishi buɗe baki, kai har Ramadan ɗin ya kare ba za ka samu a wannan ba. Wato yadda yake tsayawa in yana azumin, ya tsare azuminsa daga sabon Allah, ya tsare maganganunsa daga batsa, karatun Alkur'ani, sallan nafilfili, wato abin da zai haɗa a ranar idan ka buɗe mai baki, sai aka ce duk abin da aka bashi a ranar da a baka, sai ka samu kai baka da kamun kai na yadda za ka iya kai in kai azumin ka samu abin da za ka samu a jikin nashi. Wanda yake da hali ya zama marowaci a Ramadan. To za ka ga yadda mutanen mu suke yi. Mutum ɗaya za a mai abun buɗe baki ya fi kala 10. Ga masallacin anguwansu ana raba kunu ana layi. Yana faruwa ko bai faruwa? Za a yi mai abinci ya fi kala 10. Wai fa ɗaya daga cikin tarbiyyar da ake ma mutane a azumi shine hatta mawadaci ya ji ya ɗanɗani yadda talakawa marasa galihu suke rayuwa. To da yawan mutanen wallahi sun mai da Ramadan lokacin ciye ne ba. Abinda ma baya ci ma ba a Ramadan ba, a lokacin Ramadan an mai da shi wani lokacin kamar biki ne. Saboda haka shi kadai akan tebur ko da shi da abokansa za a shirya musu abincin da kuɗin abin da aka shirya a tebur ɗin zai iya ba matalakawa 50 abin da za su ci. Ba kwa ganin yadda abin ke faruwa? Kunu ne da a kawo kunu, ka ga magidanci da jog a hannunsa ana zuba shi, sai ka samu makwabcinsa yana da buhu 20 ko 30 na shinkafa a cikin gidansa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka Ramadan wata ne na duk wanda Ubangiji ya yi mishi muwafaka ya dace ya yi ƙoƙari ya ribaci abinda duk ya samu dama a kai. Abu na ƙarshe da muka tattauna a kai game da wannan matsalar shine tsare azumin mai azumi. Ɗaya daga cikin abin da kowane musulmi ya kamata ya mai da hankali a kai a watan Ramadan shine ya yi ƙoƙari ya yi azumi mai kyau, azumin da zai je ya tarar da shi ranar alkiyama. Azumi mai kyau. Da yawan mutanen mu sun ɗauka iya azumi shine kawai daga lokacin da kai suhur kar ka ci wani abu, kar ka sha wani abu. In kana da iyali kar ka kusanci iyalinka, shikenan in magariba sai rana ta faɗi ka yi azumi ɗaya. Akwai gyara. Ɗaya daga cikin abin da za ka fi mai da hankali a watan Ramadan na neman yardan Allah, neman rahamar Allah, neman kusanci a wajen Allah shine ka tabbatar kana ɗaukan azuminka lafiya ka kai shi lafiya. Ka yi iyayenka, ka kiyaye azuminka. Duk wata dama da za ka ribata a watan Ramadan don samun yardan Allah, wannan abun na bayan shi gudan azumin ne, domin shi aka farlanta maka. Ɗaukan azumin ka tiryan tiryan, ka sauke shi tiryan tiryan. Kamar yadda muka faɗa, waɗansu kawai sukan sa lissafin azumi kawai in bai ci abinci ba ko bai sha ba magana ya ƙare. A'a, saƙon Allah na dagula lissafin azumi.
Wani hadisi na al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man lam yada qawla su, duk wanda bai bar faɗin maganar da ta saba ma shari'a ba. Idan an ce azzur shine duk maganar da ta saba ma shari'a, ashar, zur, kage, zur, sharri, yarfel, zur, jita-jita, zur, duk abin da za ka faɗa in abun ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, ya saba ma shari'a, sunan wannan maganar zur. Ba ku jana ta shaidan zur ba? To shaidan ƙarya kenan. To shi zur duk abin da ba daidai ba ne da ake faɗa. Annabi ya ce mallam ya da kaula su, duk wanda bai bar faɗin abin da ya saba ma Allah ba, wal amala bihi, ko aiki da shi, ba shi ya faɗa ba, amma a zo a kawo shi ma ya yada. Annabi ya ce falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Wannan mutum Allah ba shi da buƙatar ya bar cin abinci ko shan ruwa. Idan mutum ya ɗauki azumi, ba zai bar ƙarya ba, ba zai bar gulma ba, ba zai bar annamimanci ba, ba zai bar batsa ba, ba zai bar sharri da ƙage ba. Allah ya ce a gaya mishi, kar ma fa ya daina cin abinci ko abin sha, don kar ya ɗauka in yayi azumi zai je ya tarar da wani abu. Ma'ana in dai ba zai iya bari ba, annabi ya ce ya ci gaba da cin abinci da shan ruwa. Falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah bai da buƙata wannan mutumin da ba zai bar waɗannan munanan kalmomi ba, Allah bai da buƙatar ya bar cin abinci ko shan ruwa. Wannan ba sako ke gaya maka cewa zai iya barin azumin sa ba. Wani yana azumin idan ya mulmulo a sha. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Wani yana azumin nan dabar su take daban batsa. Wani yana azumi zai buɗe bulufin ya kalla. Duk dai irin wannan. To yana daga cikin ayyuka ko bai rusa azumi aka ce azuminka ya lalace ba, zai mishi illar da ƙarshe ba da ka muri azumin ba. Ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa rubba sa'im hazzuhu min siyamihi al-ju' wal atash, rubba qa'im hazzuhu min qiyamihi as-sahar. Annabi ya ce yau mutum nawa suke azumi, ayi ta azumi, ayi ta azumi, amma sakamakonsa na azumin annabi ya ce shine yunwa da kishi kawai da yayi. Mun fahimta? Annabi ya ce ai akwai da yawa suna azumi. Me yasa annabi ya kira shi azumi? Ai bai ci abinci ba ne, bai sha ruwa ba. Amma annabi sai ya ce hazzuhu min siyamihi, sakamakon da ya samu rabonsa a azumin shine aljuhu wal atash, ya ji yunwa ya sha kishi. Ma'anan hadisin da yawa suna azumi amma aikin banza suke ba su samun sakamako. Wa rubaqa'in, waɗansu suna ƙiyamun laili, hazzuhu min qiyamihi asahar. Annabi ya ce sakamakon ƙiyamun lailin su shine hana idan su bacci, kawai yayi hira yayi hira. To ashe abin jan hankali a nan shine azumin ya zama yadda za mu kame daga ci da sha ko aikata wani abu da zai ɓata azumi, to kuma mu kame gaɓoɓinmu da harshenmu daga abun da zai iya tauye mana azumi ko ya nakasa mana azumi ko kuma ya rage mana ladan wannan azumi din. Wannan yana kan kowane musulmi ya zama yana shirye, yana kintse cewa duk lokacin da zai ɗauki azumi ya zama ka saka tunaninka da basirarka wajen kiwon azuminka da lura da azuminka, domin ka ɗauke shi lafiya, ka isar da shi lafiya ba tare da karaya ko targaɗe. Da annabi ya ce da yawa na azumi, da yawa suna azumi, amma sakamakon su kawai yunwa da kishi. Kaga ai saƙon da annabi ya isar a nan, da yawa suna azumi amma azumin banza ne. Sakamakon sun yunwa da kishi, ai kaga hadisin ya nuna ba su ci abinci ba, ba su sha, tunda ya ce sun jin yunwa, inda sun ci abinci ya ce sun jin yunwa.
Inda sun sha ruwa ya ce sun yi kishi, kaga ai ba su ci ba, ba su sha ba, amma ya ce wannan yunwa da kishin iyari ba su kenan. To mu ji tsoron Allah wajen shiga watan azumin Ramadan da kiyaye azumin mukanmu. Idan kana da wani majalisi da ka san ba majalisi ba ne na arziki, ka nisanci wajen. Idan kana da wani wajen hira da ka san ba hiran arziki ba ne, ka nisanci wajen. Ka yi ƙoƙari ka tsaya akan ayyukan alkhairi da yawaita tuba da istighfari da kuma neman taimakon Allah ya taimake ka wajen samun istiqama da mayar da al'amarinka zuwa ga Allah. Ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kai ka watan Ramadan da rai da kuma lafiya da damar da za ka yi ibada, ka yi ibadodinka, ka yi azuminka. Ka ci gaba da roƙon Allah ya taimake ka wajen tsayuwa ka yi abin da ya dace a watan Ramadan. Sannan ka ci gaba da roƙon Allah kuma in ka yi ibadan ya karɓa maka. Muna roƙon Allah ya datar da mu, Allah ya riskar da mu Ramadan a cikin imani da kuma dagewa da kuma dace da ayyukan alheri. Allah ya amsa mana dukkan abin da muka yi da kuma wanda za mu yi. Allah ya sa muna da rabo da sakamako mai kyau a ranar alkiyama. Sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Kamar yadda muka tsara dukkan darussan kusan bai ɗaya da mu yi su da can School of Nursing da kuma nan baki ɗaya. Allah ya sa karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.